Yawa mace aure da sunan wa za a riƙa kiranta, sunan babanta ko sunan mijinta? Wannan mun riga mun yi bayani tun da daɗewa. Allah ce ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. Kowa za a kira shi ne da sunan babansa. Mace a kira ta da sunan babanta, namiji ma a kira shi da sunan babansa. Kiran mace da sunan mijinta wannan al'ada ce ta arna, saboda sun zo sun yi mana mulkin mallaka, yana daga cikin kayan gadon da suka bar mana muke ta amfani da shi, wanda ya kamata mu watsar musu da kayan su. Ina fata an fahimta. Nassin Alqur'ani ya nuna kowa a kira shi da sunan mahaifinsa. Ud'uhum li'abaihim huwa aqsatu 'inda Allah fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din wa mawalikum. Tunda dai har waɗansu tituna da tura mulkin mallaka suka bar mana a biranenmu da sunayensu, yayin da muka sami yanci sai muka canja muka sanya sunayen waɗansu dattijanmu ko waɗansu 'yan garinmu. To me zai hana kuma sun bar mana wata muguwar ɗabi'a ko mu watsar da ita mu ɗauki ɗabi'a mai kyau? Balantana abin da ya ci karo da koyarwar addininmu. Don haka wannan yakan faru ne ga waɗanda suka tasirantu da karatun boko na zamani, sai mutum a riƙa kiran matarsa da sunansa, wance wane, wance wane. Wannan kuskure ne, ya saba na alqur'ani. Matan annabi gaba ɗaya ba wanda aka kiraye ta da sunan annabi, kowace da sunan babanta. Zainab sai a ce bintu Jahash, Aisha sai a ce bintu Abubakar, Hafsa sai a ce bintu Umar, Safiya sai a ce bintu Huyayy bin Akhtab. Kowace da kaga wannan babanta bai Yahude ne ma, amma da haka aka riƙa kiranta Safiya bintu Huyayy bin Akhtab, saboda ka'idar kowa a kira shi da sunan mahaifinsa dan a san dangantakar kowa yana da baba. Allah fahimtar da mu.